Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wai ina za ka kana can kana ta ɓata datar ka haka nan? Insha Allah za ka saurari wannan fa'ida. Kana ta neman mallaka ko kuma kana ta bada aikin mallaka shiru. Jarba wannan sirrin, ɗan uwa. Ana rubuta wannan ayar insha Allah, a saka sunan wadda ake so a mallaka a tsakiyar nan da kuka ga an rubuta suna nan, za a rubuta insha Allah sunansa ko sunanta, in ke zaki, in kai zaka yi, suka rubuta da izinin Allah. Eh, sai a jika ruwan tsamiya, da ruwan tsamiyan nan da shi ake wanke wannan ruwan rubutu, sai ka sha insha Allah da daddare in zaka kwanta bacci. Da izinin Allah ka ɗauke shi na tsawon kwana 7, sai ka mallaki duk wanda kake so ka mallaka. Sannan muna da sirrika na mallaku da yawa. Idan kana so mu gabatar maka da aikin, ka duba ma profile ɗin ka ga yanayin ayyukan da muke ba wa mutane, al'ummar musulmi. To dan Allah dan Annabi kada a manta da follow da liking da share, akalla mutum 15, domin yan uwa musulmai su gani su amfana. Eh, sannan ina mai yawan faɗan cewa kar ku ga number a comment section ku ɗauka ku yi tunanin tamu ce. A'a, ba ma ajiye number a comment section. Ku duba ta a cikin DP mu na TikTok, ku ɗauka ku mana magana ko ku kira ko kai WhatsApp. In ka kira ka ji shiru, za ka yi magana a WhatsApp. In kai magana a WhatsApp ka ji shiru, ka kira insha Allah. To haka ake da izinin Allah. Domin ƙarin bayani akan wani sirri da muka bada wanda ba gane ba, mutum zai kira tambaya ko zai tura mana da saƙo a WhatsApp ɗinmu insha Allah. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya daga Malam Kafisu.